A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake in an yi godiya yana kara wa mutane tarin alheri. Ubangiji Allah na gaya muna: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Haka muna godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu wanga bigire mai albarka tare da huskoki masu albarka da jagorori ga sunan masu albarka da dattawa masu albarka da manya-manya waɗanda yake muna roƙon Ubangiji Allah ya ma rayuwarsu albarka. Malumanmu kuma ga sunan, muna roƙon Ubangiji Allah ya ma rayuwarsu albarka. Dattawa da suka taru nan, muna roƙon Ubangiji Allah, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwar waɗannan dattawan albarka da malumman gaba ɗaya. Sannan muna roƙon Ubangiji har ila yau, wanga taro da muka yi, muna roƙon Allah cikakken ikhlasi, domin duk abin da za a yi, ko ya aiki ya yi kyau, in dai ba yi saboda Allah ba, to ina fatan ba za a samu alheri wannan taron ba, domin bai yiwa taro ya samu karbuwa, bai yiwa ibada ya samu karbuwa wurin Ubangiji Allah shi da sharadi guda biyu. Na farko, ya kamata a samu ikhlas, sannan na biyu kuma ya kasance wannan aiki na an yi shi ne akan a bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa abin da muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlas. Abin da muke roƙon Allah, abin da muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Aiki ko ya yi kyau, ya ku bayin Allah, in dai ba kyautata niyya, an gyara niyya ba, an yi don neman yardan Allah, aka yi don wani abu daban, to sai ka ga aiki an kare, ba a samu biyan buƙata wurin Allah ba. Yasa muna roƙon Ubangiji Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Sa'annan abu na biyu, ya ku bayin Allah, bai yiwuwa kuma bayan ikhlasi, bai yiwuwa ka ce ai niyya na na da kyau. Ko da niyyar ka na da kyau, kana da kyakkyawan manufa, to dole ya kasance wannan aikin kuma an sa ka. In dai Allah da manzo Allah ba su sa ka ba, to aikin banza ne. Bai yiwuwa ka yi aiki face Ubangiji Allah da manzo Allah sun sa ka wannan aiki. Duk wani aiki da za ka yi, ko ya kyau aikin yake, in dai ba Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ka ba, in dai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa ka ba, in ba dalili a Qur'ani ko kuma ba dalili sunna, ko da niyyarka na da kyau, kamar yadda yan maulidi suke cewa ai wallahi ai aiki ne zuciya haifuwar manzon Allah ne. Eh, abin tambaya ne, Allah ya sa ku? Abin tambaya ne, manzon Allah ya yi? Yasa dole aiki ya kasance bayan ikhlasi, ya kasance Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kasance wannan aikin nan koyi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah waɗanda sharuɗa masu girma guda biyu, shine al-ikhlas, sannan kuma al-mutaba'a. Al-ikhlas, Ubangiji Allah ka ba mu ikhlasi, sannan Ubangiji Allah ka ba mu mutaba'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon Ubangiji Allah ya yi wa dukkan mu albarka. Ubangiji Allah ya yi wa dukkan mu albarka. A bayan Allah, abin da muke son mu tattauna cikin wanga lokaci shine game sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da riko da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma yadda yanzu sunna yake tare da mu. Bisa na farko za mu yi iya gwargwadon mu arrafa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an ce sunnan manzo Allah, shine ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn wasfiyyun aw taqririn aw ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير وكما أو وصفي خلقي أو خلقي. Shine duk abin da aka dangana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aikin manzo Allah sunna ne, maganganun manzo Allah sunna ne, kai manzo Allah na kallo ya tabbatar, shi ma sunna ne. Ko kuma a'a, ya kuma yi Allah, halittar manzo Allah da tabi'o'in manzo Allah, wanda sunna ne. Tabi da nake so mu gane shi ne, shi wanga Ya matsayinsa yake a cikin addinin Musulunci? Ya matsayin sunna yake a cikin addinin Musulunci? Dalilin wanga bayani, dalilin wanga tattaunawa, yanzu mun samu kanmu cikin zamanin da ana rena sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har ana dangana sunnan nan da waɗansu mutane, har ana dangana shi ga sahabban Annabi Muhammad, har ana dangana shi da ire-irensu. Akwai da ma suke ganin cewa wai duk hadisan manzo Allah nan ba manzo Allah ya faɗi ba, Imam Bukhari kurin ya shirya abinsa. To she kasance yanzu da ka ce da manzo Allah, da ka ce da mutum manzo Allah ya ce kaza, qala Rasulullah, in ka ce mai qala Rasulullah, ba zai yadda ba, she ya auna da hankalinsa. In ya masa ya karɓi, in bai masa ya ce ai wanga abin hankali bai ɗauka, wanga abin hankali bai ɗauka. Misali, ina tune wani hadisi da aka ce manzo Allah yayi, ana bayanin wani hadisi, aka ce manzo Allah ya ce ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk mace da ta sa turare, bayan da ta saka turare, sannan famarrat ala qaumin, tana tafiya zuwa ga waɗansu maza don ta dandana musu ko su shaki wannan turaren, manzo Allah ce fa hiya zaniya, mazinaciya ce. Sai wani ya ce kai, wanga hadisin da hankali bai ɗauka, common sense bai ɗauka. Wato abin da nake son mu fahimci shi yanzu, samari musamman, musamman ku min gafara, musamman ku yi haƙuri, musamman samari da ke kasan Turai, da an ce musu qala Allah, qala Rasulullah, suna son su auna da common sense su. Shi ka ji wanga it doesn't make sense, it doesn't make sense. Addini ba hankalinka ba ne, addini ba tunaninka ba ne, addini biyayya ne. Kana ajiye hankalinka gefe ne, ka ajiye tunaninka gefe, ka yi ma Allah biyayya, shi baka hankali mai kyau. Duk lokacin da kake neman kai wayo, lokacin da kake son ka zama mai hankali, kake son sensin ka, ka samu sensin ka yadda yake, to ajiye tunaninka gefe, ka yi ma Qur'ani biyayya, ka yi ma manzo Allah biyayya, to wallahi ka samu hankalinka saf saf. Shi wannan sunna da kuke gani nan fa, wani ya ce har wani na ganin cewa wato in dai ba Qur'ani ba su ba za su yi imani ba. Wanga guguwa har ya taba samarin Ahlus Sunna wal Jama'a, wanga guguwa har ya taba samarin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ayi bayani a ce manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. Shi ka ji abin bai make sense. Me mata suka yi? Ya za ce mata ba su jagoranci? Bai make sense. To kan haka muke so mu koma baya mu gane shi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yuqasu bil aql. Sunnan manzo Allah ba hankali ba ne. Addini da ya zo gare mu ba hankali ba ne. Addini biyayya ne ya ku bayin Allah. Addini biyayya ne. Shi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kaji ya zo cikin hadisi, to wallahi ina son gaya maka, ina son ku duka ku gane, in dai kuka ji an ce qala Rasulullah kuma abin ya ganganta, ya inganta, to wallahi daga Allah ne, daga Allah ne. Ubangiji Allah na muna yana shaida a cikin Alkur'ani dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan najmi idha hawa, ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya masa shaida ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma yantiqu, maganar da kuke jin manzo Allah na gaya muku, maganganun da manzo Allah ke gaya muku, ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. In ji Allah ya ce a gaya mana wanga maganganun nan, wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana kan son zuciya, manzo Allah ya fi ƙarfin son zuciya, manzo Allah ba dan son zuciya ba ne. Sai Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. In kaga manzo Allah ya gaya maka magana, in ka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka magana, to kasancewa wannan maganan nan daga Allah ne, wa'ayi ne daga Allah. Kai, akwai inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji Allah ke bayani kan sunna, ya ce ka gaya musu qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib ولا أقول لكم إني ملك. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله. Ka gaya musu khaza'inullah, ni ba Allah ba ne, taskokin arzikin da ke sama da kasa ba wuri na yake ba. Wala a'lamul ghaiba, sannan ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama la a'lamul ghaib. To kaga daga nan ga mun tabbatar manzo Allah bai san gaibi ba. Annabi Muhammad bai san me? Bai san gaibi ba, she abin da Allah ya sanar da shi. Sai ya kuma ce wala aqulu lakum inni malak, sannan zan gaya muku ni manzo Allah ni ba mala'ika ba ne. Kuma suna tambayar manzo Allah, in dai ka ce ma indi khaza'in, laysa indi khaza'in Allah, sannan kuma wala a'lamu al-ghaiba, sannan kuma wala aqulu lakum inni malak, in ka ce uku ga duka ba kai ba ne, to kai menene? Ya al'amarin ka yake? Sai ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai. Ni kaina manzon Allah biyayya nake yi. Ni kaina Annabi Muhammad, kun ga manzon Allah su kutunna ya ce ni gaba da kuke ganin nan, in attabi'u illa ma yuha ilai, ni kaina Annabi Muhammad biyayya nake yi. Shi yasa in kuka ji na gaya muku magana, in kuka ji na faɗi hadisi, kamar misali lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, manzo Allah na son ya gaya mana wanga maganan wahayi aka min nake gaya muku. Shi yasa da kai inkarin sunna, wallahi kana takara da Allah. A maka magana a ce qala Rasulullah, sai mutum ya zauna ya ce it doesn't make sense. Get the hell, what is your sense? Ai da an maka maganan Qur'ani da hadisi, in ka je bai make sense, kai baka da lafiya. Wallahi in aka ja hadisi, samari, in ka ga an ja hadisin manzo Allah har ka ce bai make sense, na rantsi da Allah baka da lafiya, baka da lafiya sam. Domin in maganar manzo Allah bai make sense, ku gaya min duniya maganar wa zai make sense? In dai maganar manzo Allah bai make sense ba, maganar wa zai make sense? Amma da za ce George Washington ya ce, da za ce Franklin ya ce, da za ce wani mai kaza kaza ya ce, mu aha aha aha, kai mahaukaci. Ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. To daga nan muke gane cewa in dai manzo Allah ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ni kaina wahayi, wahayi yadda nake yi duk ana min wahayi ne. Duk abin da kuke gani na ga muku Allah ya ce, ko kuma daga hadisai da kuke gani na muku maganar nan, to wallahi wahayi ne daga Allah. Dama Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kisa da Qur'ani da hadisan manzon Allah wahayi ne guda biyu. Qur'ani wahayi abin da Allah ya ba manzon Allah. Allah ya ba manzon Allah abubuwa guda biyu. Ya ba shi Qur'ani, sannan ya ba shi kuma me? Ya ba shi sunna. Bai yiwuwa ka zama mumini, bai yiwuwa ka zama mumini, bai yiwuwa ka zama musulmi, she ka gama bin duka gaba ɗaya kai imani da shi. Shi yasa Ubangiji Allah ke gaya da Annabi Muhammad, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Alkitab bi ma'ana alquran, wal hikma bi ma'ana as-sunnah. Alquran, alkitab bi ma'ana alquran. Kisa bai yiwa ka ce a ni na yi imani da Qur'ani ne, amma ni ban yi imani da hadisan manzon Allah ba. To ai Qur'anin nan bakin da yayi hadisi, wannan bakin kuma yayi Qur'ani. Yadda ka ji an rera Qur'ani, to haka kuma bakin da ya fito duk in ayoyin Qur'ani da kake ji, alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi, ka zo Ali Imran, ka zo Nisa'i, bakin da yayi wanga maganganun baki ɗaya, wato inda muka ji wannan bakin kuma muka ji hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah na ja da Annabi Muhammad, wa anzala Allah, shi Ubangiji Allah ya saukar gare ka abubuwa guda biyu, wa anzala Allah alayka alkitaba bi ma'ana alquran, wal hikma, sannan al hikma bi ma'ana as-sunnah. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na sanar da kai abin da jiya baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa lalle hadisan manzo Allah menene?
Wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ga abin da kuma ke tabbatar mana da cewa lalle hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi ne daga Allah. Allah ce: laqad manna Allah, laqad manna Allah 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Haka daga nan an tabbatar mana lalle wa yu'allimuhum al-kitaba bi ma'ana al-Qur'an wal hikma bi ma'ana sunnah. Yasa duk abin wanda kuke ji na fita bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na hadisan nan wahayi ne, wahayi ne wanda yake yadda Ubangiji Allah ya wakilta Jibril ya saukar da Qur'ani, haka Allah ya wakilta manzon Allah wurin muna bayanin wahayin hadisai. Ai Jibril na zuwa da Qur'ani, to hadisan ba Jibril ke zuwa da shi ba, direct ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake aika ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ku bayin Allah, a takaicen takaitawa, bin manzon Allah bin Allah. Man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah. Man yuti'i ar-rasul, wanda yayi ma manzon Allah biyayya kai tsaye, faqad ata'a Allah. Hakika Ubangiji Allah kai ma biyayya. Shi yasa manzo Allah ce: kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin ku baki da kun shiga aljanna illa man aba, she wanda ya ce ni ban shiga, ni ban shiga aljanna. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, wa man ya'ba? Wa zai ki shiga gidan aljanna? Manzo Allah ce: akwai wanda zai ki shiga gidan aljanna, man ata'ani, duk wanda ya bi ni Annabi Muhammad. Aka ce qala rasul.
Jama'a, wani ya ajiye motarsa a hanya, kuma an zo za a ɗauki, wai ya fita maza ya je ya canza mai waje. Namban Belgium ne 1 FPN 961, 1 FPN 961. Fadal Sheikh.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin ku baki ɗaya tadkhuluna aljannata, za ku shiga aljanna insha Allah, illa man aba, sai wanda ya ce ni ban shiga. Sai sahabbai suka yi mamaki. Don Allah zan tambaye ku nan, akwai wanda bai yarda ya shiga aljanna? Akwai wanda zai ce ni ban shiga aljanna? Akwai shi? Sai suka yi manzo Allah wanda tambaya: ya Rasulullah, wa man ya'ba? Manzo Allah, wa zai ki shiga gidan aljanna? Sai ce: man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min biyayya kai tsaye, wallahi aljanna zai shiga. Ya za ka manzo Allah biyayya? Shi package da aka ba manzo Allah na Qur'ani da hadisan, she kai biyayya ba bin duka sannan ka samu gidan aljanna. Sai sabai yi wa a ja ayan Qur'ani sai ka ce wannan na yarda, amma da an ja hadisi nan sai ka ga mutum na tunani, eh, hadisi ga fawo. Har wani ma daga nan Turai, don da na gani gaban Turai yake, wai ba ina ji kamar mutum ya zo Turai wurin ba ban san ko me ko abinci ne ko me ne, domin abin da shi bai faɗi ba. Wai yanzu ya za mu yi mu gane sahabbai gaskiya suka yi ko karya? Wai ya rasu su kuma shi abokin shi na ce mai, aha, aha, kana make sense, ku duka wawaye ne, ku duka wawaye ne. Abokin shi kuma na ga shi sa, wallahi, wallahi, ba mugun ciwo duniya da kai jahilci. Abokin shi kuma na ce mai fa, aha, yeah, kana make sense o, amma ka ga maganar da sun zo, wato mu ke, eh, mun zo, mun zo, mun zo mu yi maganin ku, mun zo mu yi maganin ku. Wai ya za ka gane? Shaka tambaye shi lafiya, wa ai ba mu wurin da manzo aka ce manzo Allah ya faɗi magana, mu ba mu. To yanzu ya za ya prove muna kaman lalle maganan da gaskiya ne ko karya ne? Allah kaga da kuma shi da kan shi shi ne ko ne ai kuma shi da kan don Allah nan ga wake nan aka haife shi, waye shi ne? Amma ka yadda babanka babanka, umanka umanka, ka yadda kuma ga yadda aka yi maka ta ɗauki cikin ka ba ka wani, amma da ka girma ka ce maka ga babanka, shi ka yadda, eh, babana ne. To bari ga maka, sahabbai sun fi ƙarfin ubanka. Yadda in dai yadda za ka yi masahabbai, za ka yadda da babanka da umanka, to.
Wallahi sahabbai sun fi ƙarfin mu karɓa duka. Yanzu haka muna sai ga duk iyayenmu, Nana Aisha ta fi iyayenmu duka albarka. Sahabbai sun fi iyayenmu duka albarka. Ya kamata ku gane wannan. Na ji shekaran jiya wani na cewa ana zagin sahabbai, wancan ana zagin sahabbai. To me suka yi? A tambaya me suka aka zage su? Kai, wallahi duk addini na da ban tsoro yanzu. Har wani waje a bincika me suka yi, ai ba banza ba ne aka zage su. Me suka yi? Wanda Ubangiji Allah ya musu shaida a cikin Alƙur'ani: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Sahabbai kenan. رحماء بينهم. Wanga shaida Allah kenan. لقد رضي الله عن المؤمنين. Wanda ce ai mu'minai ne. Insha Allah ce إذ يبايعونك تحت الشجرة. Kana wurin. Baba kana wurin. Shehu Tijjani na wurin. Shehu Ibrahim na wurin. Sahabbai ke wurin. Sahabbai ke wurin. إذ يبايعونك تحت الشجرة. إذ يبايعونك تحت الشجرة. Wato a gane lalle lalle da waɗansu ake. In wani mumini ma ya biyo baya, waɗanda su ne ɗan farkon farko. Su ne ɗan farkon farko. In muka yadda aka discredit sahabbai, to ba Qur'ani ba hadisi, addini ya kare. Wurin wa za ka ji addini kuwa? Wurin yanzu muka yadda Abubakar kafiri ne, muka yadda Usman kafiri ne, muka yadda Nana Aisha mazinaciya ce, muka yadda Nana Hafsa ƴar iska ne, muka yadda, yanzu don Allah, wane ne linkin mu da manzo Allah? Shi yasa ba sahabbai suke target ba, manzo Allah da Allah suke target. Manzo Allah da Allah suke target. Sannan shi aka duba kuma ta ina za a bullo, shi a fara da hadisan manzo Allah. In aka yi aka rusa hadisan manzo Allah aka kare. In aka yi aka rusa hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka kare, magana ya kare kenan. Ai, bari in gaya muku, in aka rusa hadisai ba kare ba fa. Yanzu in aka yi aka rusa hadisai, yanzu shi a shiga ma ayoyin Qur'ani. Shi yasa ba za mu taba yadda ba a taba sahabban manzon Allah, balantana har a kan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaka muke son ku tabbatar muku ku gane yadda kuka yadda Qur'ani daga Allah ne, haka kuma hadisan manzon Allah daga Allah ne. Allah da kansa ya ce, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. من يطع الرسول فقد أطاع الله وما كان لمؤمن ولا مؤمنة، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Kai ba, yanzu hakan da kuma zama guda. In aka ce manzon Allah ya hukunta al'amari, in baka yadda ba kai kafiri. Ba imani. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Bai yiwuwa bai Allah. Hatta Allah ce, فلا وربك، أقسم الله سبحانه وتعالى بنفسه. Allah ya yi rantsuwa da kansa. Ya ce, لا يؤمنون, ba imani, Allah ya kore imani. Sai muka ce, Allah, yaushe imani zai tabbata? Ya ce, حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Har sai sanda za su kasance suna hukunta kai Annabi Muhammad, mana kai ne mai hukunci cikin abin da ya wakana tsakaninsu. To, she a ce, قال رسول الله.
Sai ka ce, "No, bai make sense o, bai make sense." Amma magana babanka na make sense, na uwanka na make sense, na sarkin garin kuma yana make sense. Yanzu haka ga kasan Ghana da Najeriya ana siyasa, wallahi wani in Tinubu ya yi magana to kamar Qur'ani ne shi. Wani daga Ghana in John Mahama ya magana kamar ayan Qur'ani ne. Wani in Akufo ya magana kamar ayan Qur'ani. Amma in aka yi bayani hadisan manzo Allah, shi kaji wallahi abin nan ma yanzu addini nan mursa ka sa kai mu. Ana kai ka zuwa ga alkhairi ne. Zuwa ga alkhairi ne. Shi sabai nan na son ku gane hadisan manzo Allah, yadda Qur'ani ya zama wahayi, haka hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka zama wahayi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ga ma matan manzo Allah: واذكرن ما يتلى، واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله، بمعنى القرآن، والحكمة بمعنى السنة. Yasa bai yiwa ana magana sai ka ji wallahi maganar bai tabbata ba. Ai bayani Isra wal Mi'raj bai tabbata, Isra'i Miraji kai bai tabbata ba. Sai ka ga wani samari na cewa to ɗan Kala Kato fa suna make sense o, ɗan Kala Kato arna ne. Musu hadisan manzon Allah kafirci ne in da hadisi ya inganta, ya ku bayan Allah. Shi yasa abin da nake son ku gane ne, in dai da hankali za ku auna sannan ku karɓi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa masu girma cikin Qur'ani, akwai abubuwa masu girma cikin Qur'ani wanda yake sun wuce tunanin hankali. In dai za ku yi amfani da hankalin ku sannan ku karɓi hadisi, in an kawo hadisi, wai a kawo hadisi a tattauna gani ko yana make sense. To akwai abubuwan da ke cikin Qur'ani, ban mamakin su ya fi abin da ke cikin hadisan manzo Allah. Wani bayanai da Allah ya cikin Qur'ani wanda yake suna da ban mamaki, kuma na san wanga bayanin da zan yi ga inda ce cikin hadisi ya fito, da shi an samu wani samari ya ce, "Kai, wani irin magana kenan?" Allah na ba mu labari. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام. شغلة مسمي. فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Allah ce أو كالذي مر على قرية. Wasu sun ce Uzairu ne, amma Allah bai kira suna ba, mu koma kan Allah bai kira suna ba. Wani ne zai wuce cikin mutanen da sai ya ga ga alkarya gaba ɗaya. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Ga ta nan an yi raga-raga da ita, ba alaman mutane, gaba da alkaryar ta kai ƙarshe, ta kai ƙarshe. Da ya duba malam, ya ga yadda abin ya kai ƙarshe da rushewan da raga-ragan da kutu-kutukun, sai ce أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Maluma suka ce لم يقلها, bai faɗi من باب الإنكار ba, قالها تعجبا. Ya yi wannan magana ne don mamaki, ya san Allah ya iya raya, amma yana mamaki inda raya ta ina. فأماته الله, sha Allah kashe shi. Kaji ba da Allah ya kashe shi mi'a, فأماته الله 100 عام. Ubangiji Allah ya kashe shi for 100 years. 100 years ne sannan Ubangiji Allah ce ثم بعث. Kaji ba, ثم بعث. Allahu akbar. To Allah ai mun san an mutu ba dawowa, ko ba ka ba? Mun ai an sani in an mutu ana dawowa. To amma ga wannan ya mutu kuma Allah ya dawo da shi. Shi yasa in dai za ka yi inkari, ya kamata ka ce ai ayan da kuma tunda ana an mutu ba dawowa, bai kamata mu yi ba. Ka iya kai wannan. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. Sai Ubangiji Allah ya tambaye shi, kam labith? Domin lokacin da Allah ya rayar da shi, sai Allah ya tambaye shi, kwana nawa kai? Shi ya ce, labithu yawman aw ba'da yawm, ina jin kaman kwana ɗaya ne ko rabin kwana ɗaya. Sai Allah ce, la, bari in gaya maka, labista mi'ata amin, na kashe ka shekara 100 years kenan. 100 years kana kwanci. Sai Allah ce, wanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna lam yataghayyar. Yace duba abincinka, ya mutu 100 years amma abincin shi bai sake. Sannan kuma abinci bai lalace ba, ruwa kuma bai lalace ba. Amma for 100 years, can you imagine that? Shi yasa mai common sense, ina son ka apply common sense ka. Mutum ya mutu for 100 years amma abincin shi bai mai ba. Bai common. So apply your common sense. This is beyond your common sense. This is deen. Wanda addini ne ya fi ƙarfin hankalinka. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji Allah ce masa, bal labista mi'ata amin, ko ba ka ba? Kace wanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala akwai waye da ya ce, wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnas. An bar kuma wato na jakin nashi kuma ya mutu. Sannan da Allah zai iko safa, shi Allah da zai rayar da shi, hatta da Allah zai rayar da shi, Allah bai rayar da gangan jikin ba, sai da Allah subhanahu wataala ya rayar da wani ɓangare ta ɓangaren rai da ido. Yana kallo Allah na sa mai hadari hashi, yana kallo Ubangiji Allah ya rayar da wannan jaki. Sai ce, ka yanzu na tabbatar lalle Ubangiji Allah subhanahu wataala ala kulli shay'in qadir. Wallahi da wanga magana cikin hadisi gida ba yadda da masu aunawa da hankali su sun yi. Kai, mu je gaba ma. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Ai kun san tafsirin wanga abin ko? Don Allah wanga da hadisi ne ya za ka yi. Allah ya ce ɗauki tsuntsaye daidai huɗu ya kashe su, tawusu, agwagwa, kaza, kowanne Allah bai amince su ba. Ubangiji Allah ce ka yanka su duka baki ɗaya, ka hada nama, ka hada kashi, ka hada komai. In ka kare, ka ɗauki kowanne daga ciki ka kai kan wani dutse ka ajiye, ka raba su huɗu. In ka kare, Allah ce thumma du'uhunna, kira su. Allah ce ya'tinaka sa'ya, wallahi kana kira su sun zo gare ka. Annabi Ibrahim yayi haka bayan Allah. Bayan da ka yanka nama fa, ka gama naman kaza da na agwagwa da na tawusu duka, da naman da ruwan da jinin duka wuri guda. She da ka gama nan ka mix, ko kai kanka bayan ka mix, in aka ce ka raba naman ka iya? Ba ka iyawa. Amma Ubangiji Allah ce ya je ya dora su kan wannan duwatsu, she je dora su. Shi Allah ce Ibrahim komo baya, ud'uhunna, kira su. Sha Ibrahim ya zo ya kira su, da zai kira su, da zai kira su, maluman tafsiri na ba mu labari, suka ce da ya yanka su, kan kowane tsuntsu na hannunsa, na agwagwa na nan, na tawusu na nan, na tantabara na nan. Da Annabi Ibrahim ya kira wasu suka zo, da ya kiraye su, shan da suka yi sama, da suka yi sama, yanzu kowa na neman inda naman shi yake. Agwagwa na neman inda gashinsa yake, kaza na neman inda jininsa yake. Kana jin tararara haka suke ta. Ibrahim na kallo, suna zuwa suna komowa, suna zuwa suna komowa. Ma baina tarfata aynin wa intibahatiha, she ga tawusu, ga kaza, ga tantabara, ga sana, amma ba kai, kuma suna tafiya. Suka zo nan Ibrahim, suna kai gaba na Ibrahim. Sai kun san Ibrahim, he was a practical man. And Ibrahim very very practical ne ba. She yayi da gangan ya doki kan tawusu ya ba agwagwa. Shi agwagwan ya yi haka ya ce, a ba kai na ba ne, ja shi. Ya kuma yi da gangan ya doki na kaza ya ba tawusu, tawusu ya ce ba nawa ba ne. Da ya gwada su suka kiya, sannan in ya baka, in ka kiya, in ya baka naka she ka karɓi. Kowa na karɓa, shi suka kuma koma, ya ce a lalle lalle Allahu azizun hakim. Don Allah wanga bayani ga inda hadisi ne da mu samu wani kato ya zo ya zauna hankali ne don kawo eh ka gani. An ce lokaci na ya kai, amma ga mai ban mamaki guda da zan kawo kuma ina ganin shugaba ya yi. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Ita wanda ta nemi ta yi lalata da Annabi Yusuf, wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi. Da ta samu labari, ai kun san mutane, in abu bai same shi ba sai ta magana. Duk in kuka ga muna gulma, to bai kai gare mu ba ne. In ka ga kai shiru, ya kai kanka ne. In kana gulma, Allah bai tona asiri ka ba ne. Amma inda Allah zai tona asiri, ya ko bai gulma. Sai sa suke ta gulma, matan Aziz kuma a ce wai me zai kai ki, me zai kai ki har yaron mijinki kike neman ki amfani? Suka ta maganganun banza banza. Kun san mata, ni na fi ƙarfi. Da maganan ya mata yawa, sai ta invite su suka zo gida. Allah ya ba da labari ba. Da ta invite su suka zo gida, suna kaiwa gidan, sai ta musu shimfida, kowa yake shimfida, sannan aka ba kowa wukaken yanka apple da kayan marmari baki ɗaya. Aka ba kowa wukake. Allah na ba manzo Allah labari. Bayan da aka ba su wukake na hannunsu ba, wuka na hannun mutum, ga apple zai yanka. Sai ga Annabi Yusuf ya shigo. Sai ta ce, "Ukhruj alayhinna." Annabi Yusuf, fita, masu gulman da suke aibata ni, ina son abin da Allah ya jarabce ni da shi cikin gidana, nan bar su ma su gani, in lafta musu. Ni da kai ba shekara 1 ba, 2 ba. Ba ga ita da Annabi Yusuf ba 1 year ba, ba 2 years ba, 3 years ba. Wato for so many years, rana guda kurin ta nemi ta mai. Rana guda kurin ta nemi. Shi kenan, sai ta ce ta bar ta gwada su. Cikin 1 hour ta gwada su. Malam, suna ga wukaken hannunsu, za su fara yanka apple su ci. Sai Annabi Yusuf ya fito. Malam, da ganin Annabi Yusuf, Allah ya ce, "Falamma ra'aynahu," da suka gan shi, akbarnahu, shi suka ga wai, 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 lafiya, me ke gaban mun ga? Wa qatta'na aydiyahunna, sai suka bar abun nan suna yanka hannunsu. Yanzu kaga matan mu ga, in ba don zarcin Qur'ani ba, a ce wai ta ga namiji, saboda kyan namiji ta hatta manta da kanta ta yanka hannu, ta yarda? Ta yarda, ta amince, ta gamsu. Amma Allah ce akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Dukkanin su baki da qatta'na, ba guda ba ne, qatta'na, haka suka yayyanka, suka yayyanka. Kai ba, sananin kallon Annabi su, sananin kyau Annabi, sun manta ma su yi ma kansu illa. Suka ce ma haza bashar, wanga ba mutum ba ne, wanga mala'ika ne, kuma cikin mala'ikan ma ba manya manya masu girma. To don Allah zan tambaye ku, wanga labarin ga inda ce da zo wani malami shugaba ko sakatari ya ce manzo Allah ya ce zamanin Annabi Yusuf mata sun kalli Annabi Yusuf har sai kun an yadda. Yasa wannan abin ba apply shi da me? Ba apply shi da common sense. Ba apply shi da common sense. Addini biyayya ne. Yasa mu yi ma Allah biyayya, mu yi ma sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Sunna ba abin wasa ba ne. Sunna ya fi ƙarfin mu. Duk bala'i da kuke gani yana cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Yanzu kaga bala'i, ana nan shi kaga an ce ba samun takarda, ana nan shi kaga bayan an samu takardar kuma ba samun aiki, ana nan a haifi yara, yaran suna kawo wani yaro shi kawo wani bala'i gida, ana nan kana ji wai kaza, wani ya je aiki a samu kaza, wani ya aika kuɗi gida a canye mai kuɗi, wani ya kaza. Ba ana samun matsala, matsaloli cikin rayuwa ba. Matsaloli ga turan ga aiki amma buƙata bai biya. Kun san dalili? Saboda sunna manzo Allah. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم، إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
التكبير.
Babu shakka mun ji karatu da kyau, kuma malam da za a ba shi dama zai yi karatu har gari ya waye.